Rasha ta yi iƙirarin ƙwace wasu ƙauyuka a yankin Donetsk na Ukraine. Kotun Amurka ta yankewa wani tsohon sojan Gambiya hukuncin ɗaurin shekaru 67 a gidan yari. Gwamnatin mulkin sojin Gine ta dakatar da wasu jam'iyyun siyasa na tsawon watanni 3. Rasha ta yi iƙirarin kame wasu ƙauyuka biyu a yankin Donetsk na gabashin Ukraine a Asabar ɗin nan, tare kuma da sanar da cewa dakarunta sun ƙara matsa lamba a fagen daga a daidai lokacin da ake matsa ƙaimi don warware rikicinta da Ukraine ta hanyar diflomasiyya. A cikin wata sanarwa da aka watsa ta kafar Telegram, ma'aikatar tsaron Rasha ta ce ƙauyukan biyu da ta kame sun haɗa da Siredinai da kuma wato Klebambik, kuma hakan zai share wa sojojinta hanyar nausawa zuwa birnin wato Kostiantynivka da ke da matuƙar mahimmanci ga dakarun Ukraine. Wannan lamari na zuwa ne a daidai lokacin da ake fatan shirya ganawa a tsakanin shugaba Putin na Rasha da takwaransa Zelensky na Ukraine, kamar yadda shugaban Amurka Donald Trump ya sanar, domin sasanta rikicin ƙasashen biyu cikin ruwan sanyi. Sai dai a jiya Juma'a, ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya zargi shugaba Zelensky da yin zagon ƙasa ga shirin ganawar washegarin makamancin irin wannan zargi da Kiev ta yi wa Moscow. An gano gawarwakin wasu matasa biyu 'yan ƙasar Holland a wani otal da ke birnin Istanbul na ƙasar Turkiyya. Sannan kuma an kwantar da mahaifinsa a asibiti, lamarin da ake kyautata zaton yana da nasaba da abincin da suka ci. A cewar gidan talabijin mai zaman kansa na NTV, yaran biyu masu shekaru 17 da kuma 15 sun riga sun mutu a lokacin da jami'an agajin gaggawa suka isa otal ɗin da ke a wata anguwa da ake kira Fati domin kai musu ɗauki. Gidan talabijin ɗin ya ƙara da cewa an garzaya asibiti da mahaifin nasu mai shekaru 57 da bai ci abincin ba saboda matsanancin yanayin firgici da ya faɗa. 'Yan adawa a Sri Lanka sun yi Allah wadda da tsarewar wucin gadi da aka yi wa tsohon shugaban ƙasar Ranil Wickremesinghe, tare da zargin gwamnati mai ci da yunƙurin dawama kan madafun iko. Mr. Wickremesinghe, wanda ya faɗa a zaɓen Sri Lanka na watan Satumban 2024 a gaban Anura Kumara, ya yi wato kwanansa na farko a gidan yari kan zarginsa da wawure dukiyar ƙasa. Idan har kotu ta tabbatar da laifin da ake tuhumarsa, tsohon shugaban na Sri Lanka na iya fuskantar hukuncin ɗauri na shekaru 20 a gidan yari, tare da biyan tarar da ta ninka kuɗaɗen da ake zargin yawa wura sau uku. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Kotun Amurka ta yanke wa wani tsohon sojan Gambiya hukuncin ɗauri na sama da shekaru 67 a gidan yari, bisa samunsa da laifin azabtar da masu adawa da tsohon shugaban ƙasar Yahya Jammeh kusan shekaru 20 da suka gabata. Tsohon sojin mai suna Michel San Korea mai shekaru 46 ya kasance jami'i a wata hukumar Gambiya da ake wa laƙabi da Jungles, wadda ke zama hanyar da shugaba Jammeh ya ringa amfani da ita domin kisan masu adawa da gwamnatinsa. A cikin watan Afrilun da ya gabata ne dai wata kotu mai mazauni a birnin Denver ta yankewa tsohon sojin hukunci kan laifin azabtar da wasu mutane biyar da ake zargi da yunƙurin kitsawa Yahya Jammeh juyin mulki a shekarar 2006. A cikin wata sanarwa da muƙaddashin babban alkalin kotun ya fidda, ya ce Michel San Korea ya amsa laifinsa, kuma Amurka ba za ta zama mafaka ba ga mutanen da suka aikata miyagun laifukan take hakkin ɗan adam. Gwamnatin mulkin sojin Gine ta dakatar da manyan jam'iyyun siyasan ƙasar guda uku da suka hada da RPG ta tsohon shugaban ƙasar da aka hamɓarar Alpha Conde, da UFDG ta tsohon Firaminista Cellou Dalein Diallo, da kuma PRP ta Rafiu Sau. Ma'aikatar cikin gida ta Gineya ce ta sanar da wannan matakin, wato na dakatarwar ta kwanaki 90, A yayin da ya rage ƙasa da wata guda a gudanar da zaɓen raba gardama domin amincewa ko kuma yin watsi da sabon kundin tsarin mulkin ƙasar da aka yi wa kwaskwarima. Sanarwar dakatarwar dai na zuwa ne yayin da manyan jam'iyyun siyasan Gine da ƙungiyoyin fararen hula suka kira da a fara gudanar da jerin zanga-zanga daga ranar 5 ga watan Satumba mai zuwa domin ƙalubalantar matakin shugaban gwamnatin mulkin sojin ƙasar Janar Mamadi Doumbouya na yin kaka gida akan madafun iko. Tun daga 2022 dai gwamnatin mulkin sojin ta Gine ta haramta duk wata zanga-zanga a faɗin ƙasar, tare da ƙaddamar da dirar mikiya kan masu adawa da manufofinta, lamarin da ya kai shugabannin siyasa da dama ga yin gudun hijira. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu, sai kuma a gyara zama domin sauraron shirye-shiryen da muka tanadar muku ɗaya bayan ɗaya.
DW ciniki da masana'antu.
Masu sauraronmu, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin da ke duba harkokin cinikayya da masana'antu ɓangarori daban-daban. A yau za mu duba yadda masana'antun katako suka samu koma baya, wasu ma suka durƙushe baki ɗaya a jihar Katsina da ke arewa maso yammacin Najeriya sakamakon matsin tattalin arziki da kuma hauhawar farashi.
Da inda miliyan 10 za ta ma mota ɗaya, so yanzu kusan miliyan 30 ko miliyan 25 ko miliyan 15 kalaba kenan. Idan ka dawo inda miliyan 3 za ta ma mota ɗaya a da, yanzu ita ce miliyan 8, miliyan 9, miliyan 11. A koranta kala kayayyakin shi katako kenan.
Jama'a, sunana Yusuf Ibrahim Jargaba, kuma ni na shirya zan gabatar.
Sana'a ciniki ne nake so na waƙe don suke da riba cikin zamanina.
To madalla, katako na daga cikin abin da al'umma ke amfani da shi wajen gudanar da gine-ginen gidaje da ma sauran ababen amfani. Abin da ya sa al'umma da dama suka shiga kasuwancin sa gadan-gadan a jihar Katsina. Sai dai kuma masana'antun na ci gaba da fuskantar gagarumin koma baya, abin da ya sa wasu ma suka durƙushe. Alhaji Halle Ma'azu Tudun 'yan shanu shine shugaban ƙungiyar masu sai da katako a jihar ta Katsina.
Na farko, tattalin arziki na kowane ɓangare ya shahe mu, ya shahi hidimar sowa, ya shahi hidimar saidawa, ya shahi hidimar masu aiki, ya shahi hidimar masu sai dukkan su da diloli da sauransu. To saboda haka idan aka ce matsaloli sun tattara, da abin da ya sa na fara da tattalin arzikin ƙasa, jarin da ke ga 'yan katako na jihar Katsina ya ragu, kowace local government kuma, balle uwa uba nan headquarter nan Katsina. Idan kana da kuɗin tirela biyu da yanzu ba su sai maka tirela ɗaya, saboda kuɗin katako da kana sayan shi 4,000, yanzu kana sayan shi 10,000. Kaga ai akwai bambanci. Saboda haka in kana da naira miliyan 10 da za ta iya kawo maka tirela biyu, tirela biyu da wani abu, komi da komi, yanzu kuma mutai miliyan 10 za ta kawo maka tirela ɗaya. Kaga a nan ai akwai bambanci. Wannan cire subsidy, tun da aka cire shi, al'umman mu na 'yan katako da sauran na ko ina muke wahala, domin ai muna zama da su. Kuma banda wannan, ƙarancin kuɗaɗe ga al'umma ya yi yawa, babu su. Kuma ga al'umma na son shigowa sana'a, wasu su tsaya waje, wasu su shigo ciki, da kuma yara da kuma dukkan wanda ke cin abinci akan wannan abubuwa ne sun ragu.
Masu sana'ar katakon dai na so shi kuma suna ɗaukowa daga wasu jihohin kudancin Najeriya, kamar yadda ɗaya daga cikin 'yan kasuwar, Yakuba Tangaza mai katako, ya shaida ma DW.
Katako ne muke ɗauko shi daga aza jihohi. Jihohin nan sun kama daga Kogi, Ondo, Benin, Cross River, ita ce ake kira Kalaba. So duka kowace jiha akwai farashinta, akwai kalar kayanta. Da inda miliyan 10 za ta ma mota ɗaya, so yanzu kusan miliyan 30 ko miliyan 25 ko miliyan 15 Kalaba kenan. Idan ka dawo inda miliyan 3 za ta ma mota ɗaya a da, yanzu ita ce miliyan 8, miliyan 9, miliyan 11. A koranta kala kayayyakin shi katako kenan. To mun samu wannan ƙalubale dalilin tattalin arzikin jarin masu sana'ai ya ragu fiye da kima. Gashi muna samun matasa kullum bararowa suke don neman aiki a gurinmu. Wannan dai kasuwa da kake ganinta kasuwa ce babbar kasuwa, amma ga ƙalubale wanda za a zo a tadda majority dilolin mutum ne da yana da jarin miliyan 50, za yanzu abu ya zama sai a hankula.
Yakuba mai katako Ya alakanta taɓarɓarewar masana'antun katakon da yanayin sufuri daga jihohin da suke ɗauko shi.
Ai duk mota ce ita ce ummul aba'isin. Kamar yanzu in baka misali, da Kogi muna biyan mota muna ganin ta yi tsada 280, 280,000, yanzu tana miliyan 1.800. Kuɗin kayan dakon da za a yi, banda na lebura da mai lodowa can da mai saukewa da mi da mi da mi. Yanzu Kalaba muna ganin ana ɗauko ta naira 700,000, 750. Yanzu in mai layi hudun nan ce, sai ka ɗauko ta miliyan 3.500.
Kuɗin kaya kenan.
Kuɗin a wani kuɗin kaya? Ana kuɗin motar dakon. Kuɗin dakon kawai saboda gas ɗin da zai sha. Kalaba kenan. Akwai Ondo. So da muna zuwa Ibadan, amma yanzu an rabu da zuwa Ibadan saboda sakamakon shi kan shi tattalin arzikin. Duk da lokacin da zaka zo kasuwan nan zaka samu afara enough, gashi nan kasuwa, saboda muna zuwa Ibadan. Akwai afara tuba sisa, akwai somila, akwai yankan daji afara. To yanzu mun daina zuwa Ibadan.
Mu farka mu miƙe mu koma sana'a don ita ke da riba cikin zamani na. Ina so al'umma mu koma sana'a don bunƙasa arziki a dukkan ƙasata.
Masu sauraro, kuna sauraron shirin Ciniki da Masana'antu wanda ke zo muku daga nan sashen Hausa na DW, kuma muna tattaunawa ne kan yadda masana'antun katako ke samun koma baya, wasu ma na durƙushewa a jihar Katsina sakamakon matsin tattalin arziki da kuma hauhawar farashi. Sunana Yusuf Ibrahim Jargaba ke gabatar muku da shirin. Wannan kuwa na daga cikin masu sana'ar katakon, ya bayyana irin yadda ya riƙa gudanar da kasuwancin katakon a baya da kuma yanzu.
Sunana Bashir Suleiman Owo Darma, ni dila ne a gidan katako. A gaskiya abu ya ja baya, ba a cewa ya yi gaba. Don a da sai a baka deposit na kuɗi, amma a yanzu bashi ma kake neman ka ba da kaya, kuma biyan sai la ilaha illa ne, saboda ba masu gine-gine sun yi karanci, kuma mutanen da ke kwararowa a da don neman abinci har yanzu suna nan, sai dai a ta yi kowa ya ta haƙuri, haka ake ta yi.
Yanzu kai ƙashin kanka in ka ya za ka bayyana mana irin ƙila da yadda kake kawo katakon da yadda abubuwan suka canza maka?
Saboda Allah, akwai da mutumin da sai ya bani naira miliyan 20 kamun in kawo mai katakon, amma yanzu ni ke ɗaukar kayan in kai mai ba tare da ya bani ko sisi ba, saboda yanayi da abu ya ja baya. Da a sati ina iya kawo kamar tirela 4 duk satin duniya, amma yanzu ana iya wata guda ma tirelar bata shigo ba. Haka ake tayan abun.
Yanzu idan wannan abubuwa suka taifa a haka, masu sana'ar katako a jihar Katsina ya kake ga za su kasance?
Saboda Allah, masu sana'ar katako ba za a ce za su zama tarihi ba, amma jam bayan abin da zai ja baya ba ƙarami ba ne ba. Don yanzu gaskiyar lamari gwamnati ba aike aike take ba, ba aiki ake ba irin na da. A ce ga kwangila kowa ya samu lebura da dai matan aure, abin na kasancewa su samu wani abu ciki, tun da yara za a turo nan ko da iccen wuta ga dissa ta katako, da abin ya yi ba irin na da ba ne yanzu gaskiya.
Akwai ɗimbin matasa da ke zuwa neman aiki a wannan babbar kasuwar katako da ke cikin birnin Katsina, wadda a baya duk matashin da ya je yana samun aiki, amma sakamakon canjin da masana'antun katakon suke fuskanta ya sa matasa da dama sun rasa aiki, amma dai duk da haka Yakuba ya ce suna jalautawa da su.
Ka san ala kulli halin zaka ga idan matashi ya zo, zaka ga ya za a yi ka iya taimaka mai gurin kar ya je ya rasa tunanin shi. So shine ko akwai saukale, akwai aiki na yau da kullum wanda yake zuwa, akwai wannan keji da ake buga shi kan shi. Idan aka samu tsagi za su ya su buga keji, akwai operator na inji wanda zai iya koya, akwai aiki in mai mota an ɗora an shafa ma, an yanka katako an shafa mai bakin mai ya ɗora ya je ya sauke. To kowane za mu baza mai wannan ayyukan wanda zai yi haƙuri ya saba da su. Daga nan aka saba da shi, Allah ya hore mai rashin ƙiuya da ɗabi'a mai kyau, sai kaga ya samu gurbi. To ba mu cika dakatar da su ba ko kore su, sai dai wanda halin shi ya kore shi, saboda muna ganin cewa idan muka kore to ina za su? Tunda yanzu ga sunan sai su tsaya su haɗu majalisa a ta tunani, wani ma mai hankalin shine zai iya tahiya ƙwallo ta ɗan ɗauke mai tunani. So amma kullum suna cikin gari, shi yasa nan muke karɓar su gwargwadon abin da muke iyawa.
Yakuba Tangaza mai katako kenan, ɗaya daga cikin masu harkar sana'a katako a jihar Katsina. Kuma masu sauraro, da haka shirin na wannan makon ya kammala, wanda ya duba irin ƙalubale da kuma durƙushewar da masana'antun katako ke fuskanta a jihar Katsina sakamakon matsin tattalin arziki da kuma hauhawar farashin kayayyaki. Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin dukkanin abokan aiki na nan sashen Hausa na DW, sunana Yusuf Ibrahim Jargaba da na shirya da na gabatar nake fatan kasancewa lafiya.
DW Hada-hadar kasuwannin duniya.
Farashin tumatur ya haura a kasuwannin Kamaru, wanda kwando ɗaya a kasuwannin ƙasar ya zamto na masu hali ne. A wannan makon ne farashin tumatur ya tashin goron zabi. Kwandon tumatur ya haura 23,000 zuwa 25,000. A kasuwan Sandaga a Duwala, cibiyar kasuwancin Kamaru, farashin jan 'ya'yan itace ya yi tashin goron zabi da ba taɓa gani ba. Farashin ya dogara ne da ranaku, ana samu a 7,500, 8,500 zuwa 9,000. Watanni 3 da suka shuɗe ana samun kwando guda a 3,500, yanzu ana samun sa a 18,000 ko ƙasa da haka, 12,000 da 13,000. Tsadar tumatur na da alaƙa ne da waɗanda ke jigilarsa daga yammacin Kamaru zuwa Duwala, inda galibin hanyoyi suka lalace ainun, kana ga kuma matsalar shingayen binciken ababen hawa da 'yan sanda haɗe da jandarmomi suka kafa na karɓar kuɗi a hannun 'yan kasuwa. Akan haka ne wasu lokutan akan samu ƙarancin masu jigilar tumatur zuwa kasuwannin Duwala. Wani mai jigilar tumatur ya shaida wa DW cewa
Bon, ça dépend des entrées. Par exemple, aujourd'hui, on a eu moins de 15 voitures au marché.
Ranakun shigan motoci zuwa Duwala sun bambanta. Misali, yau mun samu ƙarancin motoci da suka yi jigilar tumatur zuwa wannan kasuwa wanda ba su kai 15 ba, wani ma ɗaya daga cikin tsadarsa. Misali, kamar jiya zuwa shekaran jiya an samu motoci sama da 20, lamarin da ya sa aka samu sauƙin farashin.
Affluence par rapport à aujourd'hui.
Duk da cewa wasu saya da sayarwa na kokawa sakamakon yadda suke samu a hannun masu noman tumatur a ƙauyuka.
Si quelqu'un arrive ici là, on lui dit que 8500.
Idan mutum ya zo nan muka ce masa 8,000, zai gwammace ɗaukan ƙaramin kwando a 2,000. Akwai kuma waɗanda aka karkasa su, ana samun su a 5,000. Duk da haka wasu na ƙin saya, sun gwammace su koma amfani da tumatur leda saboda yana da tsada sosai.
Ils disent que c'est déjà trop cher.
Duk da cewa ɓangare guda kasawar gwamnati ce ke haifar da matsalolin hawa-hawan farashin tumatur a kasuwannin Kamaru saboda wasu dalilai da ke da nasaba da rashin haɓaka fannin noma, in ji wani manomi tumatur wanda aka sani da suna Jango.
On a ouvert la scan à Foumbot, la mauvaise gérance du gouvernement a fait en sorte qu'on
An buɗe wajen sarrafa tumatur a Fumbot. Rashin iya gudanar da aiki ga gwamnati ne sanadiyar rufe kamfanin, shi yasa aka samu ƙarancin tumatur. Wanda suke sayarwa yanzu na yi ne domin biyan basussuka da ke kansu.
Même ceux qui vendent à l'heure actuelle ne peuvent que vendre pour aller solder les dettes.
DW ta gano cewa ƙarancin tumatur a yammaci, wacce take ɗaya daga cikin cibiyoyin noman tumatur a Kamaru, farashin ya sa magidanta da dama komawa amfani da busasshen sa ko na gwangwami da na leda. A Kamaru tumatur wani muhimmin kayan lambu ne wanda ake amfani da shi musamman a yankunan yamma, tsakiya da arewa maso yamma. An kesta abin da ake nomawa a shekara ya kai sama da ton 889,000. Tumatur Kamaru ba wai a cikin gida kare ake amfani da shi ba, ana fitar da shi zuwa ƙasashen da ke yankin tsakiyar Afirka, musamman ma ƙasashe makwabta kamar Gabon da kuma Equatorial Guinea, in ji Kong Oscar, shugaban 'yan kasuwa a kasuwan Sandaga.
On a nos confrères de la Guinée équatoriale, on a nos confrères du Gabon.
Muna da 'yan uwanmu na Equatorial Guinea da na Gabon, har wasu kamar Jamhuriyar Afirka Tsakiya, waɗanda suke zuwa saya da kansu. Tun wani lokaci sun samu halaka da 'yan uwanmu 'yan Kamaru wanda ba sa buƙatar zuwa saya a nan, daga Gine suke odar kaya. 'Yan uwanmu da ke nan kamar wakilan suke suna sakawa a manyan motoci zuwa Gabon ko Equatorial Guinea ko Jamhuriyar Afirka Tsakiya.
Et puis ce qui prend la route, C'est la Centrafrique.
Tumatir kayan lambu ne wanda ya zamto wa al'umma dole su yi amfani da shi a rayuwar yau da kullum, duk da tsadarsa a kasuwanni. A ɓangare guda kuma, masu ruwa da tsaki na.